ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Sunayen Allah kyawawa, Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, kuma ku bar waɗanda suke izgili a cikin sunayensa, da sannu za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة.
Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah yana da sunaye 99, 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna.
أسماء الله الحسنى.
الغفور.
Mai gafara.
Tun fil azal muke jin wannan suna mai girma daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Harsunanmu suna ƙawata faɗarsa, zukatanmu na motsawa wajen ambatansa, idanuwanmu suna zubda hawaye.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Ka bai wa bayina labari cewa lallai ni ne mai gafara mai jin ƙai, kuma azabata ita ce mai raɗaɗi.
Mai gafara, mai yawan gafara, yana daga cikin mafi kusantar sunayen Allah zuwa ga zuciyar muminin bawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana gafarta ma masu aikata zunubi su tuba.
Kuma yana suturta waɗanda suka gaza wajen yawaita ibada, yana kuma kare su daga azaba. Duk yadda zunubai suka yawaita, lallai rahama Allah ta fi su.
Kuma duk yadda bawa ya yi ta aikata zunubi, ya so tuba zuwa ga Allah, lalle ƙofar tuba a buɗe take ko da yaushe.
Imamu Muslim ya karɓo daga Abu Musa, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah mai girma da buwaya yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin wanda ya yi saɓo da rana ya tuba.
Kuma yana shimfiɗa hannunsa da rana domin wanda ya yi saɓo da daddare ya tuba, har sai rana ta fito daga mafaɗarta.
Kai can ɗan Adam daga zunubi mai girma, sai gashi Allah na sanya natsuwa a zukatan bayinsa inda yake cewa:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ka ce Allah ya ce, Ya bayina waɗanda suka ma kawunansu ɓarna, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, lalle Allah yana gafarar zunubi ga baki ɗaya, shi ne mai gafara mai jinƙai.
Mai yafi wannan zance na Alƙur'ani daɗi, jifa, ka ce ya bayina waɗanda suka yi ɓarna a kan kawunansu?
Mu lura yadda Allah ya yi ma bayinsa muminai bishara, inda ya ce, Ya bayina waɗanda suka yi ma kawunansu ɓarna, bai ce ya maɓarnata ba, ko masu wuce gona da iri ba, ko masu saɓo ba, ko masu sakaci ba.
Ba haka ba, Allah ya tausasa zance a gare su duk da yawan zunubansu, ya kuma rufa musu asiri, yana mai cewa, ya bayina waɗanda suka yi makawunansu ɓarna.
Kuma sai mu lura da yadda Allah Maɗaukaki ya jingina waɗannan bayi zuwa gare shi, yana mai cewa, Ya bayina, akwai rangwame a cikin wannan kira, don haka da sannu za su juyo gare shi suna masu tuba da neman gafara.
Mai ya fi girma fiye da yadda Allah ya cika wannan aya da waɗannan sunaye biyu masu girma, wato mai gafara mai jin ƙai.
Sau da yawa Allah Maɗaukaki yana kusanta waɗannan sunaye guda biyu masu girma, wato mai rahama mai jinƙai.
Da rahama ake samun abin da ake nema, shi kuma bawa mabuƙaci ne zuwa ga gafarar da za ta tserar da shi, haka nan kuma mabuƙaci ne zuwa ga rahamar da za ta taimake shi zuwa ga cimma burinsa.
Bukhari ya ruwaito daga Abubakar, yardar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce, ya ce ma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka sanar da ni wata addu'a da zan roƙi Allah da ita a cikin sallata. Annabi ya ce masa, ka ce, ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa, babu mai gafarar zunubi sai kai, ka yi min rahama, lalle kai ne mai rahama mai jinƙai.
Ba abin da ya fi daɗi sama da dukkanmu mu kiyaye akan istighfari, kuma mu nemi yafiya daga Allah ko da yaushe, sannan kar mu yanke tsammani daga rahamarsa mai girma da buwaya. Ya kamata mu yafe ma junanmu, mu kuma rufa ma junanmu asiri, saboda Allah ya gafarta mana ya kuma ji ƙanmu.
Shi ne tsarkakakke mai gafara mai jinƙai, shi ne tsarkakakke mai gafara ga ɗan adam ko da ya zo da kwatankwacin zunubin da ya kai yawan ƙasa, da Allah ya zo masa da gafarar da za ta share wannan zunubi ga baki ɗaya. Tsarki ya tabbata ga Allah mai yalwar gafara.
أسماء الله الحسنى.
الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى